Assalamu alaikum wa rahmatullah, abokanan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin sabon littafinmu, in ce sabon littafinmu mai suna Namijin Zuma. Zan fara karanta muku tsakiyar labarin, daga nan kuma zan je in ɗauko muku farkon labari. Labari ne da ya ƙayatu, ta rene shi, ta kula da shi tun yana yaro, sannan kuma ya aure ta. Tsakiyar labarin kafin mu je farkon labarin. Amma daga nan, don Allah ka a daure a danna mini subscribe, ka amanta da kuma like. Farkon labarin, ko in ce tsakiyar labarin. Yawa momi na, don Allah yau dai ɗaya ki bani nono na sha kafin in rubuta miki takarda saki. Ni ko toilet ne sai mu shiga, ki fiddo nono guda ɗaya ki ma ki sa min a bakina don Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Momi, kar ki ce a'a please. In kika ma haka na yanzu kawai saƙon 2 yayi yawa zan sha sai in ƙyale ki. I promise ba zan ƙara miki wata magana ta soyayya ba. Allah na tuba, ina ni ina ke ma momi, zuciya ce kawai ta zalunce ni, amma yanzu na fahimci daidai. Sannan nonon nan da na sha shi momi, wallahi ba gaya wa kowa zan yi ba please. Ina sha sai in ɗan taɓa ɗayan please. Ya ƙarashe magana yana zubewa kan gwiwoyinsa, ya haɗa hannu biyu alamar roƙo, sai haɗiyar yawu yake yi yayin da wani yawon ke fitowa ta gefen bakinsa yana gogewa. Bai taɓa jin abin da yake ji yanzu na jaraba a kanta ba. Wani banzan kallo ta watsa masa jin kalamansa na hauka. Ita ko karan hauka ya cije ta ta buɗe nono ta basa, ya ma maida ta 'yar iska. Ta kula ma dai ba shi da hankali, yau haukarsa ta zarce ta kullum. Bakinta da ya sha ya sa mata tsanar kanta da kanta. Ina ma ga ta basa nono. Shi ne namiji na farko da ya fara sha mata baki a duniya, kuma ɗan da ta rena da hannunta, haihuwarsa ce kawai bata yi ba a duniya. Tun daga ranar da take kallon kanta asararriya. Wai me yasa baka da hankali ne? Wani irin mara kunya ne kai, baka jin komi in kana min wannan kalaman? Kamar uwa nake gare ka fa. Kar iskancin ya rufe maka ido ka mance matsayina a gare ka, Aizat. Wani mugun yawu ya sake haɗiyewa yayin da towel ɗin jikinta ya ga yana niyyar faɗuwa, ta yi hanzarin riƙo towel. Shi kuma idanunsa na kai, ya ɗau sallallami a rikice kamar sabon haukan kamu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nono, nonuwa. Bari ki ji, wallahi momi ina da hankali, kawai tsunguli na ake yi ta ko'ina. Ki taimake ni don Allah, wannan abun ba mai ji, na gaya miki ko durin ki na ci, wallahi ba mai ji. Please momi, ko za ki tashi mu je toilet na kawai momi mu gana a can, ina so in baki labari don Allah. Wayyo Allah na mama na, don Allah ki amince, kin dai san ban da uwa ban da uba, ke ce komai nawa. Ya shiga sambatun hauka ganin da wuya ta amince duk wannan ɓata lokacin da yayi yana tsara ta. Shi kuma wallahi yau ko ta amince ko kar ta amince sai ya sha nonon nan da suke daidai suna kashe masa rayuwa. Nabila ta tsure sa da ido, ganinsa take yi a mahaukaci, sai haɗiye yawu kawai yake yi. Ga uwar sukuburusu yana mata, baka da hankali amma yau kwata-kwata ko ta ka tashi ka bar falon nan please. Ta faɗi tana miƙewa ta ɗauki hijabinta da ke kan kujera za ta sa. Ya yi hanzarin miƙewa haɗe da ƙwace hijabin ya wurgar. Ta juya za ta watsa masa mari saboda iskancin nasa ya fara yawa. Kawai sai ta sha hawaye a kan kuncinsa. Nan take ta ji saukar hawayen har cikin zuciyarta. Ya ci gaba da matsar ƙwalla, ji yake yi kamar zai mace yau ɗin nan. Haba momi, this is the first time da nake roƙonki alfarma amma kin kasa. Please, me na miki dan Allah? Ko so kike yi na mutu dan Allah? Bani da wanda zai min komi na ji daɗi a rayuwar nan, ba mai so na. Haba momi, wallahi burana ma ƙaunar ki take yi. Ya faɗi yana zubewa ƙasan kafet ɗin tsakiyar falon. Ya kwanta ya kuma fashewa da kuka haɗe da dafa saitin zuciyarsa, ya fara tunanin ƙarya yana juya ido kamar mai shirin mutuwar gaske. A matuƙar ruɗe Nabila ta tsugunno kansa, hankalinta ya tashi ganin yana ƙoƙarin, ko da yake bata.
Ɓata mata rai har yanzu bata daina masa son da take masa ba na wadda ta rene sa. Son da take masa yana tattare da shaƙuwa. Duk duniya uwarta ce kawai take wa son da yafi wanda take ma Aizat. Aizat, me ya faru? Me ye haka? Kar ka mutu please. Ta faɗi tana tallabo kansa kan cinyarta. A matuƙar gigice take magana, muryarta ma sam ba ta fita. Nan take ran da 'yan ta'adda suka far masa ya faɗo mata rai. Wato ranar da ta mare sannan da a ce an kashe sa tabbas da tuni ita ma sai ta mutu. Tausansa ya lulluɓe ta, gashi kuma dama bai da lafiya ma. Aizat kam ganin ta ruɗe ya kuma narkewa kamar zai shiɗe. Sai ƙyallara ido yake yi yana kallon ta ba tare da ta gani ba. Miƙewa ta yi a ruɗe tana faɗin, "Bari in kira su Anty Hafsat a kira doctor." Aizat ya yi hanzarin janyo towel ɗin jikinta ba tare da ta ankare ba, kawai sai ganin towel ɗin jikinta ta yi a ƙasa. Ta zama zigidar, babu komai a jikinta. Tuni Aizat ya tashi zaune ganin wannan albarkatun daɗin duniya a bayyane a zahiri. Allah ta'ala, kayan sha'ani, kayan arziki. Nonuwanta ya fi ƙurewa kallo. "Wayyo kayan daɗi," ya faɗi yayin da yake tsure lantsa-lantsan ɗin nonuwanta da ido. Kyansu ya shahara, bai taɓa tsammanin haka suke a zahiri ba. A yau skin yake kallonta. Nonuwanta kamar za su fashe, ga su farare tas, yayin da kaciyar nononta ya zama red ne shi ba baƙi ba. Irin dai kamar red ɗin kamar kaciyar nonon Turawa. Jiki na rawa Nabila ta tsugunna domin ta ɗauki towel ɗin jikinta. Ina tuni Aizat da yawunsa ya riga ya gama kwararowa daga bakinsa zuwa gaban rigarsa ya ɗauke towel ɗin da ke ƙoƙarin take ƙoƙarin ɗauka ya miƙe tsaye da shi. Nabila ta rasa ya za ta yi, sai yanzu ta fahimci ashe yaudarar ta yayi, lafiyarsa ƙalau. Yana tsaye sai bin ko'ina yake yi na jikinta da ido. Yana zubar da yawu kamar maye ya ga nama. Ya zuba wa manyan ɗuwawukanta idanuwa. Maitarsa ta shahara ba sai yau. Bata san maitarsa ta shahara ba sai yau. Girman hips ɗinta ya shahara. Ashe kaya na rage mata kyawu. Gabaki ɗaya ta fi kyau a haka. Ba ta da kyau sam cikin kaya. Ta fi kyau tsirara. "Ash mommy, you are beautiful. Ga nonuwa ga ɗuwawuka," Aizat ya faɗi yayin da yake riƙe da kaciyar da ke masa barazanar fashewa. Har wani zafi take masa. Duk ya gaji ma da ya jige da wandon da ke jikinsa. Waɗansu irin hawaye ne masu zafi suka wanke mata kumatu. Ta rasa ya za ta yi. Wayyo ita Nabila ita ce tsugunne tsirara ba kaya a gaban ɗa namiji. Ɗa namijin ma wanda ta raina da hannunta. Duk duniya babu wanda take gani ƙanƙantarsa kamar shi. Ta kalli hijabinta da ke kan kujera ya mata nisa saboda in za ta ɗauke sa dole sai ta miƙe tsaye. Ta ɗago ta kalle sa yayin da take tsaye sai zagaya ta yake yi yana ƙare mata kallo. Ta rufe nonuwanta ruf gabaki ɗaya ta ƙi bari ya gani. Zallar tulluwar ɗuwawukanta kawai yake ta kallo. Ɗuwawukanta farare ne tas. "Ka yaudare ni ka cire min towel. Ni Aizat, me yasa ka min haka don Allah? Me na maka ka tsane ni haka?" Nabila ta faɗi tana mai ci gaba da kukanta. Yayin da zuciyarta kamar ta fashe saboda azabar damuwa da tashin hankali da kunya da take ciki, sai zufa kawai take yi. Ina ai Aizat sam ma bai san abin da take faɗa ba. Zagaye yake yi kamar yana filin yaƙi. Shi kaɗai ya san me yake ji a jinin jikinsa. "Ka bani towel ɗina in suturta jikina don Allah," Nabila ta faɗi tana mai ci gaba da kukanta. Kai ka ce kashe ta zai yi. A wannan ƙaramin ƙaran ma sam ba bai ji ta ba. Ya dage ya dai ga tana ta ƙwalla, gashi ta bi ta rufe masa nonuwan bai gani. Shi kuma yana so ya gani. Duk ya bi ya daburce sai leƙen nonuwanta yake kamar zautacce. Ya leƙo nono ya dawo ya leƙa gindinta da ke lulluɓe da gashi. Tana son gashin gaban shi yasa ba ta shaving da wuri. Fusgota ya yi ta miƙe tsaye ba tare da ta shirya ba. Ya riƙo ta da ƙarfi da bata isa ta ƙwace kanta ba. Ta yi yunƙurin ƙwacewar sam ta kasa haka. Ta kai masa cizo, ina aiko zafinsa baya ji. Ya isa da ita bakin bango. Kamar mahaukaci ya kamo bakinta ya danna cikin nasa bakin. Kai ka ce shi ne shugaban mayu saboda yadda Ya kai ma bakin nata wawur. Dole ya riƙo harshenta ya fara tsotso kamar tsohon maye yayin da nonuwan take touching ɗinsa. Gabaki ɗaya ya gama ruɗewa ya bar duniyar nan matan a ganin jikinta mai azabar dare da yayi. Wani irin zuƙa ya ke ma bakinta tamkar zai yi hauka. Gabaki ɗaya ya yi losing control, sai gogar jikinsa yake yi da manya-manyan nonuwanta da suke a tsaye kamar gwanda. Irin zunduma-zunduma ɗin nonuwa ne masu kyan gani lantsan tinjam. Shan da yake ma bakinta sam ba na wasa ba. Sai ƙoƙarin ƙwace kanta take yi amma sam ta gaza haka. Kawai sai ji ta ya damƙar mata saitin kaciyar nononta na dama. Subhanallahi, ta faɗi da bakinta da ke cikin nasa, amma dole sai da ta faɗi haka. Har cikin tsakiyar kanta sai da ya amsa. Nan take dudunta ya feso wani irin ruwa, jikinta ya yi tuɓus kafin a je ko'ina. Ta saki ragamar wushiryar daɗi. Ta sakar masa nauyinta duka. A hankali ya matsa kaciyar nononta, ta kuma zabura kamar za ta ruga a guje, amma ina, ba damar haka. Ya riƙe bakinta gam cikin nasa. Ta rasa ya za ta yi da rayuwarta. Gabaki ɗaya ya gama kunna ta. Ita kanta bata san ina ne weak point ɗinta ba sai yau. Yana taɓa mata kaciyar nononta ta ji wani irin yanayi da tun da uwarta ta kawo ta duniya bata taɓa jin irin wannan yanayin daɗi ba. Kai har uwar daɗi da ubansa ta ji. Da a ce bakinta baya cikin nasa tabbas da sai ta fasa ihu. Ya cire hannunsa a kan kaciyar nononta ya shafi nonon duka ya matsa. Wani irin mugun laushi ya ji a cikin hannunsa. Nonuwan manya ne over. Ya kai ma nonon wani irin danƙa nan ya ji ya cika masa tafin hannu har ma ya tafin hannun nasa yawa. Da ita da shi dukkansu suka sauke ajiyar zuciya mai mugun nauyi. Sai gurnani yake yi wanda bai taɓa irinsa ba sai yau. Kai ka ce bura na cikin ramin gindi. Duk ya bi ya rikice ya ruɗe, ko ina jikinsa rawa yake yi. Ga bakinsa cikin nata, ga hannunsa mai lafiya bisa kan nonon ɗaya da ya jima yana mafarkin taɓa su. Taɓa ta yake yi ba wai cin ta ba, amma bai taɓa jin daɗin da yake ji akan wata ƴa mace ba kamar ta. A zuciyarsa ya ji ina ma yana da lafiyar ɗayan hannun da dole sai ya tumbula duka nonuwanta da hannayensa biyu. Sai gurnani yake yi yana kiran daɗi daɗi a cikin gurnani. Sai matsar mata nono yake yi kamar yana matsar kayan wanki. Wani irin zafi da daɗi sai ratsa ta yake. A duniya yau namiji ya fara taɓa mata nono. Duk ya bi ya birkita mata brain, ya kiɗima ta ko'ina, ya masifar iya matsar nonuwa. Sai da ya yi 20 minutes bakinsa na cikin nata yayin da nonon tana hannunsa, ya tumbula wannan ya dawo ya tumbula wancan. Ya rasa wanne ma zai matsa. Duk wanda ya luguita sai ya ji masifar daɗi kamar zai mutu. A hankali ya zare bakinsa da ke cikin nata yayin da harshenta ya matuƙar tsotso a gurinsa. Ya zuba wa face ɗinta ido ya ga sai kakkarwa take yi kamar mai jin zazzaɓi. Tsabar daɗi ne kawai ya ratsa ta. Sabon yanayi na ratsa jikinta. Tuni ya fuskanci duk daɗi ne. Idanuwanta kulle suke gam. Gani take yi kamar in ta buɗe su za ta daina jin daɗin da take ji. Shaf ta ma mance Aizan ne ke taɓa ta, ita dai ga ta nan kamar tana duniya kamar ba ta duniya. Ya ƙure tunjan tunjan nonuwanta da ido sai scanning suke yi har wani tsini kan kaciyar nonon ya ƙara yi. Tana da manyan nipples yayin da nipples ɗinta red ne kamar irin na jikin turawa. Tunda uwarsa ta haife sa bai taɓa jin irin su ba. Ga kyau ga mugun daɗi. Ash wash kaciyata. Ya faɗa yana dafa kaciyar burarsa da ta gama kumburo, kawai rami take so ya danna ta ya ji daɗi. Sam Nabila bata ji sa ba sai banƙaro masa ƙirji take yi yayin da take ji kamar har yanzu yana kai. Yayin da take ji kamar har yanzu hannunsa na kai yana ruguruta mata nonuwa, daman tuni sun ishe ta, kawai so take yi a matsar mata su. Ai ko yau sun sha matsa nonuwa iya matsa, bata kuma ankarewa ba ta ji kaciyar nonon ta na dama a bakinsa ya shiga lashe mata shi da harshensa. Ta fasa ihu, "Wayyo mama na, za ka kashe ni, ina za ka kai ni, wayyo raina, wayyo daɗi," ta faɗa cikin fitar hayyacin da bata taɓa tsammani ba. So abokanai na, wannan shine farkon, in ce tsakiyar labarin Namijin Zuma. To zan ɗan zaƙulo mana farkon labarin ta yadda idan na taho littafi na biyu zan ci gaba daga inda na Fara littafi na farko, ba tsakiya inda na yi ba. Dama na ɗan ɗauko muku tsokaci ne saboda ku ji labarin tsakiya ta kafin in je na farko. To, farkon labarin, amma don Allah gar a manta a danna mana subscribe, a kuma danna mana like, don saboda wannan littafi zafaffen littafi ne. Farkon labarin. A hankali yake tafi a cikin danƙarerriyar motarsa ƙirar Mercedes Benz C-Class dark ash color. Kallo ɗaya nama motar na tabbatar da sabuwa ce, domin sai walwali take yi ta ko'ina. Motar ta ci sunanta, ta fita a kyawu ainihin fita, domin first class ce a tsananin azabar kyau da tsaruwa. Ta yi matuƙar kyau ainun. Murza tayoyin motar yake yi a hankali akan danƙareren shahararren titin kwalta ɗin da ya sha gyara, kasancewar line ɗin na zallan masu kuɗi ne. Kullum cikin gyaran titin kwalta ɗin line ɗin ake yi. Direct wani danƙareren gida ya nufa mai tsananin kyau da tsaruwa daga wajensa, yayin da nake da tabbacin cikinsa ma zai fi wajen kyau. Kaf line ɗin babu gate ɗin da ya kai na gidan kyau. Gate ɗin silver color ne, light, sai walwali kawai yake yi ta ko'ina. Kai ka ce da ɗanyen gold aka tsara sa. Horn ya yi a ƙofar gate ɗin a guje security ya fito sanye da blue ɗin uniform da black ɗin wando. Ya ƙame haɗe da bin motar da kallo, bai taɓa ganin irin ta ba sai yau. Idanuwansa suka sauka akan lambar da ke manne a motar. Ƙara ƙamewa ya yi cikin girmamawa ganin lambar cikin motar mai tambarin AS. Ya tashi saurin sarawa motar haɗe da kwararo gaisuwa, duk da bai ganin na cikin motar, sai dai shi na ciki ke ganinsa, domin kuwa motar zagaye take da baƙin gilashi ta ko'ina. Jiki na ɓare security ɗin ya buɗe gate ɗin, ba ɓata time ya danna kan motar cikin gidan. Ya isa parking space ya yi parking. Kai da ganin yadda ya yi parking ɗin zaka san class ɗinsa na daban ne, ba irin ƙarabatin mazan nan ba ne. Ko da ya yi parking ɗin motar bai fito ba sai da ya kusa 10 minutes a cikin motar, kana ya buɗe murfin motar. A nan ma sai da ya kwashi 5 minutes kana ya fara ziraro lallausar ƙafafuwansa irin na 'yan hutu wanda suke sanye da lallausar takalmi fari sol, takalmi irin na 'yan hutu. Yatsun ƙafafunsa dogaye ne irin zara-zaran nan. In taƙaice muku, in mace cikakkiyar jarababbiya ce, a kallo ɗaya biyu in ta ma yatsun ƙafafun nasa sai jurinta ya jiƙe. Wataƙila ma har ta kawo ba tare da ta ankare ba. Kyan yatsan ƙafafun nasa ya shahara, ya wuce tunanin duk wani mai tunani. Hankali da lissafi ba za su ɗauka ba. Kyau iya kyau. A hankali ya ajiye kyawawan ƙafafunsa a kan interlock ɗin ƙasan gida cikin izza da zallar cikar class ya fito daga cikin motar gabaki ɗayansa. Ya subhanallah. Dogo ne shi ajin farko, irin wanda da ka kalle sa dole ka ce da su dogaye, domin kuwa akwai tsawo irin mazan nan. Kuma kowa ya yi tsawo, ya yi rabin kyau, wallahi ba raini. Normally guys, kun san dogon namiji daban yake a shimfiɗar aure. Dogon namiji duniya ne, goho yake sawa da kukan daɗi da na azaba at one time a kan bed. Kyansa ya wuce nazarina da lissafi. Kyansa na iya kisan kai in har baka da ƙarfin imani. A lot of women in suka gan shi har yawu suke zubdawa daga bakunansu, saboda da sun gan shi kwaɗayinsu tashi yake over, saboda suna da tabbacin inside ɗin garau take, jarumar kenan. Chocolate color ne shi again, ga hutu ga jin daɗi, uwarsu ubansu kuma ga kuɗi. Choco color ɗin tasa sai walƙiya take, yana wani walwal, ƙiris ya rage ya zama fari tas. Kai wasu ma kallon fari suke masa. Ya ci hutu iya hutu. Gas kusan talwatsa da santsi ko to I swear jikinsa ya fi na tarwatsa kyau da santsi da ga sheƙi. Yana da matsakaiciyar ƙiba, ba za a ce masa mai ƙiba ba. Ƙirjinsa a buɗe yake, kai ka ce yana daga ƙarfen maza. Yana da yalwan gashi ko ta ina, gashi ne kwance a kyakkyawar fuskar shi wadda ke ɗauke da dogon hanci har baka, ga ɗan ƙaramin baki. Bakin nasa mai kyau. Yana da dara-daran idanuwa. Wannan kyan nasa na musamman ne, ga yalwar gashin ido da na gira. Fuskar ta ma fuskarsa tsananin kyau. Yana da beautiful points na kumatu. Ta ko'ina ya cika kamar Balarabe 100%. Dole 'yan mata da mata aure da zawarawa su rikice a kan shi. Ba su wuce 22 years ba.
Ga kyau, ga kuɗi, ga class, ga kuma dattako, domin hatta a tsayuwarsa irin na manyan mutane, kai ba ka ce ɗan shekara 22 ba ne, za ka yi zato he is 35 years saboda girman jiki ne da shi over, kuma yana da cika ido, ga kwarjini kamar ɗawisu, ga haiba, ga muhibba, ga zati Ubangiji ya cika masa. Ba kasafai ake gano shekarunsa a jikinsa ba. Gashi sam baya sa kayan da za a gano shekarun nasa, zallar dattako kawai. Sanye yake da dark royal blue ɗin yadi, ɗinkin 'yar shara da wando. Ɗinkin ya matuƙar amshe shi yayin da ya bayyana zallan manyan damtsensa wanda ke ɗauke da tattoo a damtsen nasa na dama. Ba ƙaramin kyau tattoo ɗin ya yi masa ba. Yana son tattoo, shi yasa da ya je America ya sa aka masa, wai dan ma yana tsoron mominsa, ai da duka hannayen zai sa a masa. Amma fa tattoo ɗin ya amshe shi, ban taɓa ganin tattoo mai kyau irin nasa ba. A rayuwarsa yana tsananin son riga ɗinkin 'yar shara, buba kenan in kun lura. Shi yasa ba shi da kayan da ya wuce su sai uniform kuma na sojoji, shi soja ne. Ba kasafai ya cika son ƙananan kaya ba, amma yana da sawa. Nan tsayawa ya yi ya jingina bayansa da bayan motar tasa tamkar mai nazari, sai ƙarewa tamfatsetsen gidan kallo yake, tunani da lissafin na wani guri. Shi ɗin yana da dauriyar abubuwa da dama, ga juriya, duk yadda ka kai ga ƙwaƙƙwafi ba ka isa ka gano damuwarsa ba. Wasu lokutan da ya ce da ta kalle sa, mutum ɗaya ce da ta kalle sa take gano damuwar sa, wato nanny ɗinsa kuma mominsa. Ba shi da uwar da ta fi ta a rayuwa. Ajiyar zuciya ya sauke haɗe da furzar da wata iska mai azabar zafi daga bakinsa. Kana ya buɗe murfin motar ya ɗauko wayoyinsa da ya manta da su a cikin mota. Ya ɗauko wayoyinsa guda uku, ɗaya ƙirar iPhone Pro Max, sai ɗaya Samsung ce latest, ɗaya kuma Nokia ce amma Android. A hankali ya fara takowa a farfajiyar gidan, ma'aikatan na ta garzayowa suna ba da gaisuwa. A hankali ya tura ƙofar da za ta kai sa ga cikin part ɗin nata, sai ƙamshi kawai ke dukansa ta ko'ina yayin da yake lumtsar idanu. Nan da nan sai ya ji annashuwa ta rufe sa, daɗin daɗawa ga sanyin AC da ya doke sa yayin da sassan jikinsa duk ya bi ya amsa. Nan take jinin jikinsa ya ci gaba da ziyarta cikin hanzari yayi bugu, zuciya ya saitu. Shi mutum ne da abu ƙanƙani ke dagula masa lissafi, baya son damuwa sam, abinka da bauta. Alhamdulillah, saboda real mom ɗina nake son gidan nan, har abada in na zo shi sai na samu nutsuwa. Jaruma, ya faɗi da cool sound yana murmushi. Muhimmancin real mom ya fi muhimmancin kowa a rayuwarsa. Ajiyar zuciya ya sauke cikin hanzari ya nufi falon Hajiya Momi yana mai kallon agogo hannunsa, nan take ya ga ƙarfe 10 na safe. Lokaci baya sauri yau, ya faɗi a zuciyarsa. Nan take fuskarsa ta sauya cikin rashin daɗi. Tura ƙofar da za ta kai sa falon nata yayi. Falon ya matuƙar kyau ainun. Komai na falon army green ne. Yayin da dukiyar da aka kashe cikin falon baya misaltuwa. Ajiyar zuciya ya sauke yana mai cusa hannunsa cikin lallausar sumar kansa baƙi ƙirin da ke kwance tuɓus kamar auduga. Very soon zan maganin yarinyar nan tunda ita bata da hankali, ni kuma kamar dole zamana da ita. Ya ja tsaki ya ƙarashe da tsuke kamar wani zararre, shi sam baya iya danne abu a ransa, ko zancen zuci bai taɓa yi ba. Kwanciya ya yi sosai a kan kujerarsa, kujera three seater ce, ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ji yake yi kamar zai fashe, lumshe idanunsa ya yi haɗe da afkawa duniyar tunani. Sai yanzu yake jin nadamar aure da ya yi da wuri a rayuwarsa. Daman Zax abokinsa ya gaya masa sai ya yi nadamar, gashi da yarintarsa hawan jini na neman kama shi. Na yi nadama, ya faɗi yana mai gyara kwanciyar fuskar nan tasa mai annuri ya sake haɗe ta gam, sai jan ƙafa yake. Aikin banza kawai, bani ga tsuntsu bani ga tarko. Da yanzu babe na ajiye da na huta, ya faɗi yana mai jan tsoki, sai mutsu-mutsu yake yi a cikin kujera. Masifa da bala'i na tsungurarsa, shi fa sam bai son damuwa, sannan yana da zaƙuwa in yana son abu.
11:03 daidai wata dattijuwa mata wadda akalla ba za ta kai 45 years ba ta turo falon ta shigo sanye da doguwar riga a baya. Rigar ta amshe ta ainun kasancewar ta fara sol mai matsakaicin kyau haɗe da madaidaicin tsawo. Tana shigowa yayin da wani dattijo ke biye da ita a baya sanye yake da manyan kaya, hannunsa riƙe da sandar dogarawa, da ƙyar yake iya tafiya kasancewa yana da ciwon ƙafa, sannan ya taɓa hatsari a kan ne sanadiyar mutuwar ƙafarsa, da ƙyar yake dogara. Kallo ɗaya na masa na tabbatar yana da dattako tattare da shi, uwa uba cikar zati. AS dattijuwar matar ta faɗi yayin da ƙwayoyin idanunta suka sauka a kansa da yake kwance cikin kujera. Jin ta kira sunansa ya sa shi juyowa ya zuba mata manyan manyan jigajigan idanunsa. Kwarjini ya ba a bayanta ya ga mahaifinsa biye da ita. Haka dai za a ƙare kullum yana gindin Hajiya Momi. Ban taɓa ganin mutum irin Daddy ba. Shi gabaki ɗaya from the beginning to the end haka zai ƙare. Shi yasa kowa ya san shi mijinta ce ta ce ne ko a ofis. Aizat ya faɗi hakan a ransa sai wani irin ƙara tamke fuska yake yi. Hajiya Rafi'a ya gaishe shi. Hajiya Rafi'a ta amsa ba yabo ba fallasa, sai wani tsumu tsumu take yi irin na marasa gaskiya. Alhaji Sanusi ya amsa haɗe da zubowa ɗansa ido cikin kallon so da ƙauna yake ta binsa da shi. A kullum soyayyar ga ɗan nasa baya ɓoyuwa. Dan ma Momi ta fi ƙarfinsa ne sai abin da ta ce, ai da soyayyar da zai samu a gun Daddy sai ya sha mamaki ta ninka. Uban Baba yau da safe Uban Baba yau da safe aka yi mana lafiya dai ko? Daddy ya tambaye sa cike da kulawa da so da ƙauna. A kallon da ya yi masa ya fuskanci yana da damuwa. Hajiya Rafi'a ta ƙure sa da ido ƙur tana jiran me zai ce domin ita ta san tushen komai. Jin tambayar da Daddy ya yi masa ya ɗago ya kalle sa, a zuciyarsa ya ce, da ba kai ka yi min wannan tambayar ba da ka ji amsa zuƙu-zuƙu ma kuwa. Ya haɗiye wani mugun yawu, gani yake yi ma ba ƙaramin rainin hankali Daddy ya yi masa ba da ya yi masa wannan tambayar. Wani abun ne ko jarumi? Daddy ya jefo masa tambayar ba tare da ya damu da rashin amsa ba. Aizat ya buɗe baki zai yi magana, Hajiya Rafi'a ta yi caraf ta amshe da cewa, haba Alhaji, ya za ka cika sa da tambayoyi haka? Kusan one week ya yi fa a garin nan bai zo ya gaishe mu ba sai yau. Ka ga bai dace a cika sa da tambayoyi ba. Cikin kisar kisisina ta yi magana. Ta yi magana sai juya baki take yi kai ka ce yar 15 years ce mai tashin balaga. Duk wani mai hankali kallo ɗaya zai ma Rafi'a ya tabbatar ta taɓa bariki ko yaya ne domin idanuwanta tar suke ga ƙwarewa a iskanci. Ƙwarai haka ne, shine abin da Daddy ya faɗi kawai jiki na rawa domin shi in Rafi'a za ta yi magana ta ko yaya maganar take zai ce haka ne kawai. Shige mu nufa dining mu bar shi ya huta, shine abin da Hajiya Rafi'a ta faɗi. Iko cikin iko da mulki jiki na rawa Alhaji Sanusi ya yi gaba zuwa dining room kamar wani wawa. Hajiya Rafi'a ta mara masa baya zuwa dining room ɗin cikin tafiya ta isa ta da Aizat ya bi su da ido kawai inda sabo ya saba ganin sam ba sabon abu ba ne a gunsa. Don haka ko a jikinsa kowa a gidan Momi Hajiya Momi ta mallake sa. Aizat ne kawai bai mallakun mata ba. Shi kaɗai ne ya zama mata gagarau. Sai yanzu yake ƙara nadamar auren ma gabaki ɗaya a rayuwarsa tunda ya auri 'yar Hajiya Momi bai shiga kwanciyar hankali ba. Baya tunanin zai shiga ma har abada kuma ga azabar son yarinyar yana ɗawainiya da ruhinsa. Shi sometimes ma bai san me ke damunsa ba yake son Na'ima. Kamar an tsikare shi ya miƙe cikin hanzari ya fice a falon kamar ana ingiza shi, ko sallama bai ma Daddy ba. Na ce mata tafiya za ka yi jarumi ne, ya yi kamar bai ji sa ba ya yi ficewarsa. Na ce mana tafiya za ka yi jarumi kuma cika masa zuciya ya yi nadamar zuwa gidan ma gaba ɗaya. Ba ɓata lokaci ya shiga motar tasa ya fige ta fit ya fice daga gidan kamar tashin hankali. Wayarsa ya lalubo still yana driving ya shiga ƙoƙarin duba number tax har zai yi dialing sai kuma ya fasa ya shiga lalubo wani searching ɗin sunan jarumata. Haka kawai ya tsinci kansa da sakin wani murmushi mai tattare da zallar annashuwa haɗe da nishaɗi da annashuwa da fara'a kamar Rayuwarsa. Dialing number ɗin ya yi ringing, ɗaya ta ɗauka. "Real mom ɗina, good morning," ya faɗi da azababban zaƙaƙƙen murya shi. To, na yi da yawa. Abokanai na, zan dakata a nan. Kun ji farkon littafin ko? To, insha Allahu zan kawo muku ci gaban littafi daga nan har mu kai inda na fara tsokano muku tsakiyar labarin. Kar dai a manta. Wannan shine farkon labarin. A danna mini subscribe, a kuma danna mini like. Taku har kullum abokiyar labari.